Matashin nan da ya karaɗe social media kuma yake tashi a 'yan kwanakin nan, wanda aka fi sani da AA Rufa'i Bill Gates mai kuɗin duniya. Danginsa sun fito sun yi wani tsokaci kan yadda ake ƙara rikitar musu da ƙwaƙwalwar wato ɗan uwansu. Kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa matashin nan da ya karaɗe social media a halin yanzu, wanda ake masa laƙabi da AA Rufa'i Bill Gates mai kuɗin duniya, ‘yan uwansa sun fito sun magantu. Sannan kuma za ka ji mu da matakin da suka ce za su ɗauka ga duk wanda suka kama yana dasa masa bidiyo a halin da yake wannan surutai, kamar yadda ‘yan uwan nasa suka bayyana. Sannan kuma za ku ji mu da cewa AA Rufa'i Bill Gates mai kuɗin duniya yana da wata cuta wanda a yanzu haka yana zuwa asibiti domin karɓar magani. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Matashin nan da ya karaɗe social media, wato kafafen sada zumunta da suka haɗa da Instagram, TikTok da sauransu, wato AA Rufa'i Bill Gates mai kuɗin duniya. Matashin da za a ji yana cewa ya siye wannan ƙasa ko kuma ya siye wannan kamfani akan naira kuɗi tiriliyan kaza ko kuma awwaliyon kaza ko kuma siriliyon kaza. Shi dai AA Rufa'i ya kasance matashi ne wanda yake tashi ludayinsa yake kan dawo a 'yan kwanakin nan, a inda ya karaɗe kafafen sada zumunta. Idan ba ku manta ba dai, za ku ji cewa Bill Gates ya siye ƙasashe da dama a cikin faɗin duniya da ma wasu kamfanaye, wato da ma wasu kamfanonuwa a faɗin duniya, wanda da ya siyar da su nan take zai ce a ba da kuɗinsu ga wato mai masa hidima. Mutane da dama masu amfani da kafafen sada zumunta suna ƙaruwa da wannan matashi, wato AA Rufa'i Bill Gates mai kuɗin duniya, inda da sun haɗu da shi za su kunna masa wato bidiyo su sa shi ya ta surutan banza, suna samun followers da likers. A yanzu haka ne dai 'yan uwansa sun fusata, sun faɗi wani mummunan mataki da za su ɗauka a duk wanda suka kama yana wa wato ɗan uwan nasu wannan bidiyo, domin cewarsu ya kasance AA Rufa'i yana da wata matsala a yanzu haka wanda yana zuwa asibiti domin karɓar magani. A hirar da aka yi da shi ne da gidan wani rediyo a nan Kano, wato Rahama Rediyo, an ji shi yana cewa ya siye wato kamfani na Dangote da BBC da wasu kamfanonuwa a ƙasar nan, kuma ya ba da kuɗinsu nan take, a inda ɗan jarida daga gidan rediyo Rahama yake masa tambayar cewa shin ya alaƙarsu take da shi da Dangote da BUA. A nan ne Bill Gates AA mai kuɗin duniya ya yi murmushi ya sunkuyar da kansa ƙasa, a inda kuma suke tambayarsa da cewa shin yana da kuɗin da zai siye, wato yana da kuɗin da zai siye Rahama Rediyo? Nan take ce eh, yana da kuɗin da zai siye ta, kuma ga wanda zai ba da kuɗin shi. Bayan wannan hira dai da aka yi da shi a gidan rediyo Rahama, kwatsam kuma sai gidan rediyo Freedom suka ƙara hira da shi da shi da ɗan uwansa, a inda ɗan uwan nasa ya ce AA Rufa'i ya kasance ba shi da lafiya, yana da matsalar ƙwaƙwalwa, a halin yanzu haka yana zuwa asibiti domin karɓar magani. Sannan kuma sun ce za su yi matakin shari'a da duk wanda suka kama yana masa wannan bidiyo, domin kuwa ɗan uwan nasu ya kasance ba shi da lafiya, yana da matsala a ƙwaƙwalwarsa, domin haka ba lafiyarsa ƙalau yake wannan zantuttuka ba a haka. Kuma sun bayyana cewa sun shirya tsab domin yin shari'a da duk wanda yake yin masa wannan irin bidiyo yana yaɗawa a kafafen sada zumunta. A baya dai wannan shahararren wato jarumin TikTok da aka fi sani da Abis Fulani ya fito shi ma ya yi bidiyo akan cewa mutane bai kamata a ce suna yi wa AA Rufa'i Bill Gates wannan wato bidiyo ba, domin ya kasance ba shi da lafiya. Don haka a dalilin a dinga yi masa wannan bidiyo, kamata ya yi a ce an tara masa gidauniya domin haɗa masa kuɗi, a inda a Kai shi wato asibiti domin kula da lafiyarsa da yake da matsala da ita a cikin ƙwaƙwalwarsa. Sannan kuma jarumi Adam A. Zango shi ma ya fito ya ba wa mutane shawara kan cewa bai kamata a ce mutane suna ƙara susuntar da mutum da yake da lafiya ba, ko kuma da mutum da ba shi da lafiya a ƙwaƙwalwarsa. Kamata ya yi a ce addu'a ya kamata a yi masa, ko kuma mutane su haɗa masa kuɗi domin kai shi asibiti a duba ƙwaƙwalwarsa a ci gaba da kula da lafiyarsa. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Sannan kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode.